Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci a kuma wani sabon shirin namu wanda wannan tasha tamu mai albarka ta Ilmantarwa TV take kawo muku. A yau insha Allahu za mu yi bayani ne game da amfanin man habbatus sauda da ƙwayoyinta a jikin ɗan adam. Yadda za ku yi amfani da man habbatus sauda da kuma ƙwayar habbatus sauda. Na farko dai amfaninsa shine ciwon sukari, wato diabetes. Ga masu fama da ciwon sukari, sai su samu zuma mai kyau su haɗa da man habbatus sauda a mazubi mai tsafta, sai su gauraye wannan haɗin, ma'ana a haɗa zuma da man habbatus sauda kenan. Za a dinga shan cokali ɗaya sau biyu a rana, wato da safe kenan sai kuma da yamma. Sannan yana da kyau a kaucewa shan sukari da duk wani nau'in kayan abincin da zai sa larurar ta ƙara yin ƙarfi. Na biyu kuma shine amfaninsa yana maganin ciwon daji, wato kansa. Ga mai fama da ciwon daji, sai ya samu man habbatus sauda da zuma ya haɗa waje guda a mazubi mai tsafta. Za a sha cokali ɗaya kafin a ci komai da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare kafin a kwanta barci. Na uku kuma shine hawan jini. Ga mai fama da hawan jini, a kullum za a zuba rabin cokali na man habbatus sauda a ruwan zafi daidai yadda za a iya sha. Bayan ya huce kaɗan sai a sha. Sannan a kasance masu yawan amfani da tafarnuwa a abinci ko shayi. Yawan yin motsa jiki musamman lokacin da rana ta fara fitowa kafin ta yi zafi sosai, shi ma yana da amfani matuƙa. Sai na huɗu kuma shine tari. Rabin cokali na man habbatus sauda za a zuba a cikin kofi ɗaya na shayin kofi. Za a yi haka sau biyu a rana. Sannan a shafa man habbatus sauda a ƙirji da kuma gadon baya. Na biyar kuma shine ƙarin mahaifa. Abin da za a yi a nan shine ki samu man habbatus sauda a haɗa da zuma, a haɗe su guri guda, yawansu ya zamo guda ɗaya. Sannan sai ki zuba su a mazubi ɗaya. Za ki sha rabin cokali sau uku a rana. Na shida kuma shine ciwon kai mai tsanani. Ga mai fama da matsalolin ciwon kai, sai ya samu man habbatus sauda ya shafa a goshinsa, sannan ya ɗan ɗiga kaɗan a hanci. Bayan ga haka, sannan ya kasance yana cin iri na habbatus sauda bayan an gasa shi kaɗan tare da zuma, aƙalla sau biyu a kowace rana. Na bakwai kuma shine mura da sanyi. Ga mai fama da mura, sai ya samu zuma su haɗa da man habbatus sauda, sai ya sha rabin cokali a kullum, sannan sai a ɗiga man a cikin hanci. Na takwas kuma shine tsiro a kan fata. Abin da za ka yi a nan shine sai a niƙa iri na ƙwayar habbatus sauda, sai a kwaɓa da ruwa, sannan sai a shafa a wannan tsiron sau biyu a rana. Na tara kuma shine matsalolin da suka shafi hanci da maƙogwaro. Ga mai fama da irin wannan matsalolin, sai ya samu lemon tsami mai kyau, ya matse ruwan a kofi, sannan ya zuba ruwan zafi a kai, rabin cokali na man habbatus sauda, sannan sai a shaƙi wannan ruwan tururin zafin. Haka zai yi sau biyu a rana. Na goma kuma shine inganta lafiyar fata. Ki samu habbatus sauda ki haɗa da man zaitun, sai ki wanke fuskarki. Wannan haɗin za ki shafa a fuska, bayan awa ɗaya sai ki wanke. Amfani na 11 shine zubewar gashin kai. Ga mata masu fama da matsalar zubewar gashi, sai su haɗa man habbatus sauda da man zaitun. Bayan sun tsefe gashinsu, sai su bi layi-layi na gashin nasu suna saka masa man. Na 12 kuma shine ciwon kunne. Iri na ƙwayar habbatus sauda za a samu a gasa shi sama-sama, sannan sai a niƙa shi. Sannan sai a samu man habbatus sauda rabin cokali, man zaitun shi ma rabin cokali, sai ka haɗe su a mazubi mai kyau. Sirinji za a samu, sai a ɗure wannan haɗin maganin a ciki. Za a ringa ɗigawa a kunne sau biyu a rana. Na 13 shine gurɓacewar ciki. Ga mai fama da gurɓacewar ciki, sai ya sa rabin cokali na man habbatus sauda a cikin kofi, sai a zuba cokali ɗaya A cikin kindirmo, za ka sha sau biyu shi ma a rana. Na 14 shi ne inganta ƙarfin garkuwar jiki. Shan man habbatus sauda na ƙara inganta ƙarfin garkuwar ɗan adam, musamman idan zai juri shan rabin cokali a kowace rana. Na ƙarshe kuma shi ne ciwon baya. Ga masu fama da matsalolin ciwon baya, sai su samu kamar cokali 1 zuwa 2 na man habbatus sauda, sai a ɗora a kan wuta ya yi ɗan ɗumi. Wannan man za su shafa a bayansu tare da yi wa wajen tausa a hankali. Sannan su sha man habbatus sauda ƙaramin cokali sau 3 a rana. Wannan su ne kaɗan daga cikin amfanin man habbatus sauda. Sai kuma a cikin shiri na gaba za ku ji mu da ƙarin bayani game da wasu amfanin habbatus sauda.